Zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Ba su isa cikin garin Lagos ba sai misalin ƙarfe 3:30 na dare suka isa, saboda shigar dare suka yi, gagajiya yasa suka kama hotel suka kwana, suka warware gajiya. Sai da garin Allah ya waye, bayan sun yi wanka sun yi breakfast, kana suka ɗauko hanya zuwa ainihin gidan su Imran, wanda suka bar shi shekaru 3 da wani abu. Abba da Yusuf rauninsu ya fi bayyana, amma banda Imran, wanda ba wanda ya isa ya bayyana wani hali yake ciki. Duk da sauye-sauye ya ƙaru a birnin na Ikko, ba su manta ƙayatacciyar unguwar masu hannu da shunin da suka yi rayuwa ba, wato Victoria Island. Gidansu na nan yadda suka bar shi, ƙaton gate ne gargame da ƙaton kwaɗo, sai dai saboda daɗewa gate ɗin duk yayi ƙura, yana sun rufe wajen. Alamun dai mamallaka gidan sun daɗe ba sa rayuwa a cikinsa. Ba wanda ma zai iya tuna ina kiɗin kwaɗon yake lokacin da suka rufe gidan suka tafi. Suna cikin yanayin da ba za su iya gane komai ba. Sai da Yusuf ya shiga cikin gari ya samo mai yanke kwaɗo, aka zo aka yanke, aka buɗe gidan suka shiga ciki. Allah sarki rayuwa, duk mai imani dole ya koka ma wannan ahalin. Gaba ɗaya harabar gidan ya cika da ƙura. Kyakkyawan marbles ɗin da ke shimfiɗe a harabar gidan ya cika da ciyayi. Flowers sun bushe sun mutu murus. Yana duk ya lulluɓe ko ina. Ga motocinsu na zamani guda huɗu, na Abba da na Imran da na Nura sai na Yusuf, gaba ɗaya sun lalace sun yi ƙasa saboda ajiya, tayoyinsu sun faffashe ba kyan gani, sun yi ƙura har sun gaji sun fara ƙoƙewa saboda zaman waje ɗaya. Domin kana ganin su zaka fara tunanin da wahala su tashi, ko ma sun mori sai sun daɗe a gareji suna cin uban kuɗi. Kuka Abba yake katikir sanda suka shiga ainihin falon gidan. Ba ƙurar da ya ɓata gidan ba ne damuwarsa, yana tuna each and single moment da suka gudanar a cikin wannan ƙayataccen gidan, shi da iyalansa da matarsa, sai gashi komai ya zama tarihi. Abubuwa da dama a gidan nan sun lalace, kama daga kayan kallo, fridge da sauransu, kujeru ne sai gadaje ba su yi komai ba, amma duk wani kayan wuta ya gama aiki, gidan ya yi ƙura, yana duk ya rufe ko'ina. Sai da Bashir da Yusuf suka riƙa saka sanda suna cire inda za su taka. Wasu ƙofofin ɗakunan ma sun ƙi buɗuwa, sun kame, sai an kira masu cire ƙofa. Imran ya shiga ɗakinsa yana kallon kowane kusurwa, ya duba cikin wardrobe ɗinsa da gaba ɗaya ƙura suka mamaye ko'ina. Kyawawan suit ɗinsa na kamfanoni daban-daban da ke shaƙe cikin wardrobe ɗin duk sun gama sauya kala, kama daga takalmansa na kowane kamfani masu tsada da yarari duk sun sauya kamanni. Komai nashi a ciki perfect ne lokacin yana amsa sunan shi Banka Imran Abubakar Malami. Bayan zuba da komai ya sauya, shi kanshi ya ji tahowar ƙwalla, yayi saurin kau da kai, bai bari hawayen ya zubo ba, ya sa hannu ya ɗauke ƙwallarsa. Haka ɓangaren Yusuf da Abba suna bin ko ina da kallo suna hawaye, Dadi da Bashir suna ta ba su baki. Ba su iya ko zama ba saboda ba wajen zama, suna dai tsaye suna zagaye ko ina na gidan suna kallo suna tunawa da rayuwar baya. Dadi ya fara kawo shawarar ba za su tafi ba su bar gidan nan hakan nan ba, zai ƙara lalacewa tunda ba su da sha'awar ƙara rayuwa a ciki. Sai da shi zai yi. Abba ya ce ba zai taɓa sai da wannan gidan ba har abada, ko ya mutu. Ga Yusuf, ga Imran, ga Munari, gida ne mai ɗimbin tarihi zai bar saƙila ko watan wata rana su riƙa zuwa hutu, ko kuma yanayin rayuwa zai iya maido da ɗaya daga cikin su Imran nan garin, tunda suna da muhallin su, abubuwan ba za su yi wahala ba. Kowa yayi na'am da maganar Abba, amma sai aka fara tunanin yadda za a yi. Dadi ya ce dole kafin su koma a samu wanda za su zauna a gidan nan da sunan gadi, su kuma riƙa gyara shi suna kula da shi, domin barinsu a haka shine jidali. Suna cikin haka ne suka ji sallama daga ƙofar falon, gaba ɗayansu sun ji mamaki. Abba ne da Dadi suka fita harabar gidan. Ikon Allah, Abba kawai ke faɗi na ganin abokinsa amininsa Dr. Isa Ali Argungum, abokin aikinsa ne, shi ma lakcara ne a nan Lagos University. Sai dai shi yana sashen kimiyya da fasaha ne, wato computer science. Sannan kuma makota suke da juna, domin gidansa da gidansu gida ɗaya ne tsakani. Sun yi zaman amana sosai da amintaka. Duk garin Lagos Abba bai da aboki kamar Dr. Ali Argungum. Matarsa Hajiya Barira kawar Anni ce lokacin tana raye, sannan ƙaramin ɗansa Ibrahim Khalil.
Ma'aikacin banki ne shi ma. Tun a lokacin da shi kaɗai Imran ke gaisawa sama-sama, abota dai wacce bata zama takura ba. Yayin da shi Khalil ke aiki da First Bank na reshen jihar Lagos, shi kuma Imran yana aiki da GT Bank. Suna haɗuwa lokaci bayan lokaci in bankunan su ta tura su wata samina, tunda dukkan su zakwakurai ne a ɓangaren da suka karanta. Ma'aikatansu suna matuƙar ji da su. Yanzu ma tare da Khalil suka shigo, Abba suka rungume juna da Dr. Ali Argungun, suna masu hawayen farin cikin ganin juna. Jin shiru ne ya sa su Yusuf su ma suka fito harabar gidan nan, su ma suka ga abun mamaki. Nan fa aka shiga gaisawa cikin tambayar juna. Bayan saduwa, Dr. Ali Argungun ya ja su zuwa gidansa, tunda nan yayi ƙura ba wajen zama. Ba su yi gaddama ba, saninsa ai shaƙiƙi ne ga Abba, ko su Daɗi sun san tun lokacin rasuwar su Anni har Dukku ya taka daga baya da ya samu labari shi da iyalansa. A lokacin da abin ya faru bai sani ba har suka zo suka tafi da Abba can Dukku, sai daga baya ya ji labari, kuma garin Dukku ba ɓoyayye ba ne. Sannan gidan marigayi alƙali Dukkuma da tambaya da komai suka isa Dukku. Lokacin Abba yana halin rashin lafiya, baya gane komai sai sambatu. Dr. Ali Argungun ya dawo da tausayin abokinsa matuƙa a cikin ransa, kuma ya sha zuwa duba shi har Dukku kusan sau uku. Daga baya da suka dawo Legas kuma ba su daɗe ba aka neme su aka rasa. Ya zata sun ƙara komawa Dukku ne, sai da ya ji shiru, ba waya ba komai, a can jami'a ma ba wani labari, yasa ya je Dukku da kansa. Nan ya iske labari mara daɗi, an nemi Dr. Abubakar Malami ko sama ko ƙasa, shi da sauran yaransa ba a gansu ba. Lokacin ya gana da Dada, tana ta kuka tana bayyana mai damuwarta. Ya dawo Legas shi ma da damuwar abin, kuma shi ma ya yi ta bincikensa ba wani labari, sai dai bai cire rai ba. Suna da lambar juna shi da Daɗi, yana kiransa lokaci bayan lokaci ya ji ko an ji labarin Malami, sai dai shiru ne. Shi ma Daɗi yakan kira shi ya ji ko da wani labari. Lokacin da Abba ya dawo wasu abubuwan sun ɗauke wasu, shi yasa bai samu damar sanar da Abba komai ba. Dr. Isa Ali Argungun ko da yaushe zai shiga gida ko zai fita sai ya kalli gate ɗin gidan nan ko zai ga an buɗe shi. Shekaru 3 da wani abu bai taɓa ganin sa a buɗe ba, sai yau da ya dawo daga wajen aiki ya ga gida a buɗe, mamaki ya kama shi. Haka ya shiga cikin gida yana faɗa ma Hajiya Barira, ita ma ta mamaki. Suna cikin maganar ne sai ga Khalil ya shigo, shi ma dai zancen yake musu shine dai Hajiya Barira ta ce su leƙa su gani ko ƴan uwan shi daga Dukku ne, ƙila za su samu wani labarin. Suna zuwa kuma sai suka ga Abba, sai sabon labari ya tashi. A nan falon gidan Dr. Isa Ali Argungun, Abba na ta bashi labarin bayan rabuwa, shi ma yana gaya mai faculty ɗinsu ta yi rashin sa wallahi, kuma yana mai tabbatar mai ko yau zai koma da aiki jami'ar Lagos ba za ta yi sakacin rasa zakwakurin malami kamar sa ba. Nan suka yi lunch cikin farin cikin ƙara saduwa da juna. Hajiya Barira ta fita suka gaisa, jin cewa su Abba Kano suka koma da zama yasa Dr. Isa Ali Argungun ya ce ma Abba, ai Kano gida ce, Hajiya Barira 'yar fage ce da ke Kano. Suna zuwa Kano sosai, rashin sani. Sun gaisa, ta ƙara mai gaisuwar sa'anni, ya amsa mata cikin jin daɗin karamcin su yana ta godiya. Hajiya Barira ba ta da wani ɗa gabanta sai Khalil, shi kaɗai ne bai yi aure ba, kuma shi kaɗai ne namiji, sauran duk mata ne suna gidajen auren su. Shi yasa gidan daga ita sai 'yan aikinta da mijinta da ɗanta Khalil. Sai da suka yi sallar azahar a cikin gidan, Yusuf ya yi musu limanci. Bayan sun idar ne su ma suka ƙara tsinkewa da hira. Khalil ma da Imran cikin ikon Allah suna ta magana kan abin da ya shafi aikinsu. Yusuf da Bashir suna ta mamaki, duk da daga Khalil ɗin har Yusuf ɗin ba masu son hayaniya ba ne da yawan magana ba. Dadi shi ya yi ma Dr. Isa Ali Argungun magana kan wanda za a samu ya riƙa gadin gidan Abba. Dr. Isa Ali Argungun ya ce faɗuwa ta zo daidai da zama, mai gadin su Buba ɗan Bauchi ne, Bahaushe ne, nan suke zaune da shi, shi da iyalansa suna boss quarters. Daman ƙaninsa ya zo kwanakin nan wajensa ya ce yana ta neman aikin gadi bai samu ba. In haka ne sai ya koma gida ya ɗauko iyalansa su zauna a base quarter ɗin suna kula da gidan. Alabishi duk wata sai a riƙa biyan shi abin da ya sawwaka. Duk da ya so Abba ya baro Kano ya dawo Legas kamar baya su ci gaba da aiki tare, Abba ya nuna a'a, shi zaman Legas ta fitar mai a rai kwata-kwata. Bai matsa mai ba tunda Daɗi ya ce biyu ke Kano za su neman ma Abba aikin su. Su gani ko za a dace, tunda lokacin aikin shi bai wuce ba. Bai ɓata lokaci ba aka yi ma Buba mai gadi magana, shi da ƙaninsa Lurwano sun ji daɗi matuƙa. Abba ya ce ya je ya ɗauko iyalansa su zauna a gidan su riƙe amana su kula da gidan. Sannan Yusuf Ya ɗau alƙawarin biyan shi kuɗi mai tsoka duk wata. Wannan abin ya yi musu daɗi, suna ta godiya. A ranar ba sai da aka kwana ba aka fitar da komai na gidan da ya lalace aka zubar, motocin kuma aka saida su, aka karɓi kuɗaɗen su kalilan ba masu yawa ba. A ranar ba su koma hotel ba, a gidan Dr. Isa Ali Argungun suka kwana. Washe gari da safe Lurwani ya ɗau hanyar gida zai je ya ɗauko iyalansa. Kuɗin motar da komai Dr. Isa Argungun ne ya bashi. Yana tafiya shi da Abba da Dadi da ya Yusuf da Bashir suka tafi jami'ar Lagos, inda Abba ya yi aiki shekaru 20 a baya. Abba ya ga tsarin sauye-sauye, ya ga waɗansu wanda suka yi aiki tare lokacin, wasu kuma sun bar wajen, wasu kuma sun rasu. Shugaban jami'ar da kansa ya nemi Abba ya dawo ya ci gaba da aiki da inda ya fi ƙwarewa, amma ya nuna ya gode, baya ƙara sha'awar zama a Lagos. Ba su damu ba, sun mai fatan alheri, sanin duk inda ya je takardun shi da ƙwarewar shi sun isa ya sa a kowace jami'a a ɗauke shi, ba ma a BUK ba. Ko da suka dawo gida, Imran da Khalil ba sa gida, kuma ba su gaya ma kowa za su fita ba. Ba wanda ya damu, sanin kila sun fita zaga gari ne. Ashe abin ba haka ba ne. Bankin da Imran ya yi aiki, Khalil ya ɗauke shi ya kai shi. Kafin ma Imran ya yarda zai shiga, sai da aka kai ruwa rana na lallashi da ban baki. Khalil ya nuna mai hakan na da muhimmanci sosai. Tare suka shiga har ciki, shi ma ɗin ya ga tsarin sauye-sauye a wajen, ya ga waɗanda suka yi aiki tare, wasu kuma da yawa an sauya musu, wasu kuma rai ya yi halinsa. Waɗanda suka san shi sai tururuwa suke wajen gaisawa da shi. To a lokacin waye bai san Imran Abubakar Malamu ba, kan ƙwarewa a aikinsa da miskilancinsa, iya ɗaukan wanka, ba mu aiki muhimmanci gaba ɗaya dokokin banki shi nashi ne. Dokar ma ya take nasu, shi yasa ba ma'aikacin da manaja ke ji da shi a lokacin irinsa, saboda yadda ya maida kansa kamar wani bawa. Gwamnati na amfana da tarin baiwarsa da lafiyarsa. Manajan wajen ba a sauya shi ba, wani Bayarabe ne, Mr. Tunde Abdulwasi. Yana ganin Imran sai da yayi wani ihu ya rungume shi. Tsakani ga Allah sun yi rashin ma'aikaci kamar sa. Haka yake ta faɗa ma Imran da Khalil sun neme shi har sun gaji, sun nemi wayarsa shiru, sun ta tura mai sako ta email ɗinsa ma shiru. Shi ko Imran ya mamanta yana da wani email tun bayan faruwar abin da ya faru. Ya daina mu'amala da duk abin da ya shafi social media, ya koma rayuwarsa yadda yake yanzu. Sai dai amma yana ji a jikinsa kila lokacin da wannan Imran ɗin zai sauya ne, zai dawo ainihin Imran Abubakar Malami a banka. Manaja ya mai tayin dawowa aiki kan matsayin da ya fi na baya. Imran ya nuna mai a'a, baya buƙata. Duk maganar da suke yi cikin rantsatsen turancin ƙasar Amerika ne. In ka ga bakin Imran yadda yake tsara magana cikin harshen turanci, sai mamaki ya kusa sumar da kai, ka fara tunanin anya wannan Imran ɗin ne mai shan taba. Khalil ne ya yi ma manaja Tunde Abdulwasi bayani a taƙaice na komawar su Imran Kano da rasuwar mahaifiyarsu da 'yan uwansu. Bai ji daɗi ba, ya tausaya musu, ya kuma dage Imran sai fa ya dawo aiki, ko ba a nan Lagos ba, zai yi wa manajan su na GT Bank ɗinsu da ke reshen Kano, zai tura mai duka bayanan Imran da takardunsa ta email. Za su kira shi da zarar ya koma. Zai ci gaba da aiki kamar baya, ba zai taɓa barin wanda aikinsa ke da mahimmanci fiye da komai a idansa ya zauna haka ba. Ballantana tun a baya suna da kyakkyawar alaƙa da Imran ɗin. Halayyarsa na burge shi, rashin shiga mutane, baya da shishigi, baya shiga harkar kowa, baya hulɗa da mata, sai ya zo aiki ya wuni har yamma ya tafi, bai tanka ma kowa ba sai ya zama dole. Mutane da yawa a cikin bankin suna jin haushinsa, sai dai ba su da yadda za su yi da shi, ko ya sani bai damu ba tunda bai isa ya sa su so ra'ayinsa ba, shi ɗin kaifi ɗaya ne. Ba shi da yadda zai yi, ya karɓi maganar, suka yi sharing ɗin lambar juna shi da manaja dai Abdulbasi. Kuma ba zai iya turo alfarmar Khalil ba, yana nuna kulawa a kansa. Daga nan bakin ruwa suka je suka ɗan huta, duk da ba wata hira suke ba, amma yanayin yayi ma Imran daɗi. Yana gefe yana kallon Khalil da ke waya yana wani narke murya, kila budurwarsa ce yake magana. Tsakani ga Allah tausayi ma ya bashi, namiji har namiji ya zauna mace na juya shi har yana neman mata kuka. Duk da a baya ya san Khalil ɗin kamar shine yana da muskilanci, amma jishi ya zauna yana wani marairaicewa kamar zai yi kuka. Ƙaramin tsaki ya ja yana kallon ɗaiɗaikun mutanen da ke wucewa, idanuwansa ya kai inda ya ga wasu beautiful couples. Duk da bai sani ba, zuciyar shi ta bashi ma'aurata ne, suna riƙe da hannun juna suna tafe cikin soyayya da ƙauna. Yana kallon su yana jin wani yanayi, kansu kawai yake hangowa shi da Intisar. Tuna ta yayi sai da ya ji wani sanyi a fili ya furta, "Shagwababbiyar yarinya."
Idan na kawo ta nan, Aisha gwabarta za ta yi ta yi min. Ya faɗa yana jin wani annuri na shigarsa. Wayarsa ya ɗauko ya tura mata saƙon, kin manta da ni ko? Alhalin fa ko jiya ta kira shi saboda suna tare da Khalil, sai dai ya tura mata saƙon, oya ki kwanta ki bacci, ba na son damu. Shine wai yau ya manta da shi, so yake ya jata da zance. Bata kai ga turo mai amsa ba, kiran Sagir ya shigo mai, ya ɗauka, suna magana yana tambayar sa yaushe za su dawo, ya ce bai sani ba. Ba su wani daɗe ba suna magana ba ya katse kiran saboda hankalinsa baya kansa, yana wajen Intisar ne. Illa kuwa ya ga sakonta cikin shagwabarta duk da baya ganin ta, tace la kai ya Imu, ni ce ma na manta da kai, kai da kace ka manta da ni, kaga ƴan matan birni au ko da yake ai kana da matar Abuja Sajida. Sai da ma ya ga sakonta ya tuna da wata Sajida, tsaki ya ja jin ta ma ɓata mai mut ɗinsa. Raini ya gani kirikiri tsakaninsa da Intisar, wato shine ma ya samu ƴan mata ko. Kiran ta yi kai tsaye tana ɗauka ya fara faɗin kin raina ni ko, wato ni ne ma na sami ƴan mata ko, ni sa'anki ne Inti. Ya faɗa cikin wani salon da ya gama kashe mata jiki gaba ɗaya. Sai ta fara maganar ta cikin shagwaba tana kunkunin kuka. Daka mata tsawa ya ce ta daina, sai ya kasa, ya samu kansa da jin daɗin duk abin da ta yi mai. Shi kansa bai san yaushe ba ya dai samu kansa yana biye ma duk wata tabararta. Wai kukan shagwaba take yi ba su dawo ba, alhalin ya ce mata kwana ɗaya za su yi. Sai ga Imran yana mata rantsuwar wallahi ba laifinsa ba ne, daga su daɗi ne. Soyayya mai sauya mutum ta sauya Imran bai sani ba ko aikin da ya amince zai koma saboda Intisar ne, ya san za ta ji daɗi sosai. Kamar ya gaya mata sai ya fasa, ya fi so ya bata mamaki ne. Suna cikin wayar Khalil ya zo inda yake, yana ganin haka ya katse kiran. Sai gashi ta ƙara kira bai ɗauka ba, sai da ta katse ya tura mata saƙon ki je ki karatu, za ni yi magana bana gida ne. Haka ya rubuta kafin ya bi Khalil wani ɗan kafe inda suka siyo kofi da lemo. A nan Imran ya siyi sigari. Khalil ya ji mamakin ganin Imran na shan sigari har sai da ya furta mai bai ce komai ba. Amsa ɗaya ya bashi da cewa life kenan. Imran ya sha sigarinta sosai saboda tun da suka zo bai sha ba, har da guzurinta yayi. Khalil sai mamaki yake da tausayin sa domin ya tabbata rayuwa ce ta maida shi haka a baya, ko kusa da ita baya zuwa. Da suka koma gida ba wanda suka yi bayanin inda suka je, su ma ba wanda ya tambaye su. Sai gashi bakin da za su yi kwana ɗaya, sai gashi sai da suka kwana huɗu, tunda sai da suka jira Lurwanu ya dawo da iyalansa, matansa biyu da 'ya'ya bakwai. Irin auren wuri ne aka yi aka tara yara. Nan suka raka su best quarters, matan Buba da 'ya'yansu suka taya su gyara komai, har cikin gidan ma suka share, suka goge, suka gyara kayan wasa. Komai na su Imran da sa'anni duk an fito da su, waɗanda ba za su mori ba aka zuba, masu kyau suka ɗauka, sauran kuma za su sadakar da shi ga mabukata. Ana gobe za su tafi. A cikin gidan suka kwana saboda an gyara komai. Daga gidan Dr. Isa Al'argungum ake kawo musu abinci. Washe gari tun safe suka ɗauki hanya bayan Abba da Dr. Isa sun karɓi lambar juna. Haka ma Khalil da Imran sun rabu kan in an neme su zai gaya masa insha Allahu. Sai cikin dare suka iso Kaduna, a nan suka ƙara kwana, sai ranar Alhamis suka dawo Kano. Abin da ya ba mu Abba da Dadi mamaki, har suka yi wannan tafiyar Baffa Kabiru bai kira ya ji ya aka yi ba, sai dai su ne suka kira shi. Dada kuwa hankalinta kwance, ko da yaushe tana waya da malami. Jininta ya daina hawa, sai dai ma yana ta ƙara sauka ne. Abba ya wakilta Yusuf ya tura ma Dadi duka sibinsa na takardunsa, shi kuma ya tura ma abokansa na nan jami'ar BUK, suka kuma tabbatar da za a dace. Daman ana neman waɗanda suka ƙware kan abin da malami ya karanta, ya jira lokaci kawai za a kira shi. Inti ta fi kowa murnar dawowarsu, damar rashin ganin Imu duk ya ramar da ita, da kuma gidan ba daɗi ba su Abba, mama ba ta nan ta je Kaduna. Bayan tafiyar su Daɗi Lagos, jikin Inno ya motsa, sai suka yi magana da Umma. Maman ta shirya ta tafi, kwananta uku kenan. Daman tun kafin ta tafi suka dawo nan gaba ɗaya saboda taya Anti Safiya zama. Har ya dawo ba su haɗu sun yi doguwar magana ba, sai dai sukan haɗu su kalli juna, ta yi mai dariya, shi kuma ya haɗe rai ya harare ta. Sun dawo Alhamis, ranar Asabar da daddare bayan sun gama dina gaba ɗayansu. Imran dama ba zaman dina yake yi ba, ti kaɗai ya sha. Sai gashi ya fito daga ɗaki ya duka a gaban Abba yana faɗa mai gobe yana so ya je Dukku. Sun ji mamakinsa sosai. Abba cikin mamaki ya kalle shi yana faɗin Dukku? Kai ya gyaɗa ba tare da yayi magana ba. Ya Yusuf da ke zaune gefen Abba ya kaɗa kai yana faɗin Dukku Ko dai Abuja malam, gaya mana gaskiya, kana son ganin Sajida ka fake da Duku. Kamar ya watsa mai ruwan zafi haka ya ji. Kallon ya Yusuf ya yana auna, in ba domin shi ba ne wallahi sai ya tura mai a shari'a saboda haushin maganarsa. Intisar ya kalla da ke gefen Munari da Anti Safiya, ita ma kallonsa take gaba ɗaya, sai ta jiranta ya ɓaci da aka ambaci Sajida, kenan da gaske wajenta zai je. Kau da kansa yayi bai ce komai ba. Abba na dariya ya ce, ai kamar tana makaranta bata dawo ba. Barsa ila ganin kakarsa ne ya taso mai, in ya je ya dawo sai ya shirya ya je ya ga matar tashi lokacin ta dawo gida, tunda ya Kabirin ya ce min suna test ne. Har Abba ya gama magana bai ɗago ba. Abba ya kalle shi yana nazarin sa kafin ya ce, kwana za ka yi in ka tafi goben? Da ƙyar ya ce, in dare ya yi min sai jibi zan dawo. Abba ya kaɗa kai yana faɗin, Allah ya kai ka lafiya. Imran ya ji daɗi da Abba bai ƙara cewa komai ba, ballantana ya tambaye shi mai zai je ya yi wajen Dada. Yana hararar Yusuf da ke dariya. Ya shige ɗakinsa da haushin Intisar ta kau da kai, ta ƙi yarda su haɗa ido, wai ita ma ta ji haushi ne ko? Ƙaramin tsaki ya ja yana jin takaici, ya riga ya gama shirinsa, gobe sai Duku. Waya ya ɗauka ya tura ma Inti saƙo. Ya yi miki kyau tunda ni ne kike tura ma baki kina kau da kai, ba kya son ganina. Ba daɗewa ta bashi amsa da cewa, eh ɗin gobe zaka je ka ga amaryarka, ina ruwanka da ni. Sai da ya waro ido da ya ga maganarta, dariya ta kama shi, yarinyar nan ta gama raina sa. Cikin gatsai ya ce mata, kamar kin sani ta Abuja zan sauka, ko kina da saƙo wajen amaryar tawa? Ya tura mata saƙon yana ta dariya har yana jin sautinta. Ya san ya gama kunno 'yar shagwaɓa. Kamar ya sani da ta ga saƙon sai da zuciyarta ta buga saboda takaici da kishi. Cikin tura haushi ta tura mai, ka gaishe ta ango mijin amarya, in ka ga nawa mijin ka isar mai da saƙon. I miss him Kamis Kabir Duku nake nufi. Ai sai nata yafi zafi da ya ga saƙon nan kamar yayi bindiga, kiranta yayi ta ki ɗauka, sai ya ji kamar zuciyarsa za ta fito saboda kishi, wai mijinta lalle ne ma, to ba sai ya zama mijin nata ya gani ba, haka yake ta faɗa yana sakin tsaki. Ita ma can nata ɓangaren haka ta yi ta jan tsaki tana ƙunƙuni ita kaɗai. Daga ƙarshe ma barin falon ta yi ta shige, ba wanda ya lura da yanayinta sai Munari, ga dariya ga tausayi. Tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado ta saka kuka, ranta na ƙuna. A fili ta furta, to ni ina ruwana, ya maje su tare tare, ba abin da ya dame ni, take faɗa cikin tura haushi. Lokaci ɗaya ga hawaye. Munari shigowarta kenan ta ji abin da Inti ke faɗa, sai ta bata tausayi, bata nuna mata ta ji ba, ta basar, amma tana lura da ita, bata wani samu barci ba. Bini bini ta juya ta saki tsaki. Shi kanshi Imran ɗin rabi da rabi ne baccin nasa, kowa ya kwana da takaicin kowa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya gari ya waye mutanen gari.